Allah ma kaina ya sake kullewa kan wani hadisi, ba ni Sahihul Bukhari, ba ni Sahihul Bukhari. Wato a cikin Sahihul Bukhari an ce manzon Allah idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, to annabi bai yi mishi sallah saboda ana bin shi bashi. Shi kuma manzon Allah sai aka ce ya mutu ana bin shi bashi, ya bi bargon shi jingina.
Ƙwarai ko.
Amma akwai daure kai.
Duk da walwala.
Allah ma an ce wai shi in mutum na bin shi bashi, in ana bin mutum bashi in ya rasu, to shi ba zai mashi sallah ba. Ga ya cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu Thani, a daga shi mai kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari al-mujalladu Thani, hadisi na 2289. An kawo wasu mutane ne da suka rasu gawa daban-daban, duk wanda aka kawo sai manzon Allah ya mata sallah. Summa utiya bi thalisa, sai aka zo da ta uku ita gawai. Faqalu, sai suka ce salli alaiha, manzon Allah ayi mata sallah. Qal, sai ya ce hal taraka shay'an, akwai abin da ya bari ne? Qalu, suka ce la'a, bai bar komai ba. Qala, sai aka manzo Allah ce fa hal alaihi dainun, to ana bin shi bashi? Qalu, sai suka ce i, ana bin shi bashi salasatu da naniyar, ana bin shi dinari 3. Qal, sai manzo Allah ce sallu ala sahibikum, ha wannan ba zan mashi sallah ba, ku je ku mishi sallah.
To.
Saboda ana bin shi bashi. To gashi sai aka ce kuma wannan hadisin kaga na 2289 ko? To da aka je hadisi na 2916 kaga an riga faɗin wancan kenan. Sai aka ce to shi kuma manzon Allah to fiye Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudin, sai aka ce ya rasu ya bar bargonsa jingina, ya an so bashin abinci kwano 30. To ga kuma an ce in mutum ya mutu ana bin shi bashi, shi annabi bai mai sallah. Nan kuma aka ce shi din ya rasu ana bin shi bashi. Shi yanzu bashi mummunan abu ne wanda laihin shi ya kai ga annabi bai ma mutum sallah ana bin shi, amma kuma kuka ce ya rasu shi kuma ana bin shi bashin.
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu gano wannan me ya faru. Dole ka gane ƙarya aka yi ma annabi. Annabi ba shi yayi wannan maganganun ba.
Gaskiya ne.
Ku gane maganan nan da ke yanzu kai saboda Allah kawai saboda tsabar ka tsarkake Bukhari sai ka ce an yi wannan mummunan magana kan annabi. Yanzu shikenan shi Buhari ba dama a ce wannan magana da ya ƙarya ne. Yanzu ka yadda ya zama akwai wannan tukka da warware cewa nan an ce annabi in mutum ya mutu ana bin shi bashi, to shi annabi ba zai mai sallah ba. Saboda tsaba ya zama na kirki ko saboda matsala ce?
Matsala ce.
Matsala ce ta hana ya mai sallah tunda ya yi tambaya ana bin shi bashi ya ce to ba zai mai sallah ba.
Ƙwarai.
Matsala ce ko tsabar warwarewa abubuwa ne suka yi daidai?
Matsala ce.
Matsala ce. To ya aka kuma kuka ce shi din ya rasu ana bin shi bashi? Ka san matsalar mutane in suna karanta hadisan, in ka karanta wannan kuma baka hada shi da wancan. Shi ko addinin musulunci dole ne akwai lura, shine tadabburi, lura.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Akwai wani bawan Allah da ya tambaya, maji daɗi ne ya tambaya, ya yi maganganu, ya ce to wai suwaye suka zaɓi 'yan siyasa da za mu ce mun hana maula da suka je wurin su, wai suwa? Bari dai ka ji tambaye tukunna. Ya yi maganganu ya ce suwa suka zaɓe su.
Me kai mu gidan gwamnati dan me ba za mu je ba? Waye zaɓe su? Ba ku an samu ba. Gwamnonin da shugaban kasa suwa suka zaɓe su? Kai dan Kala Kato kana zaɓe ne? Dan Kala Kato yana zaɓe? A to yana zaɓe sai faɗa mana aya Qur'ani da ga yadda ake zaɓe. In kana zaɓe da gaske, nuna mana aya Qur'ani ta ce a dangwala ƙuri'a.
Yau ko za a nuna maka ayar da ta ce a dangwala ƙuri'a, sannan kuma mu nuna maka hadisi da shi kuma ya hana zaɓen.
Na'am.
Shi hadisi hanawa ya a hito takara ma a yi zaɓe.
Na'am.
Ba ni Sahihul Bukhari.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi hadisin ya hana mu, kuma Qur'ani sai ya ba mu izini ma ya ce ana yi.
Gaskiya ne.
A sake ɗaga shi, gashi Sahihul Bukhari Alaramma, hadisi na 7,147.
To.
Akwai Abdurrahman bin Samura, aka ce manzon Allah ya kira shi, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Abdurrahman bin Samura, ya ce kai Abdurrahman bin Samura, ya ce la tas'alil imara, kakka tambayi shugabanci, kakka yadda ka hito ka ce a zaɓe ka, kakka tambaya.
To.
Ya ce fa innaka in uditaha an mas'alatin, idan roƙo kai aka baka, wukilta alaiha, Allah zai cire, shine wukilta ilaiha, Allah zai cire hannun shi daga cikin lamarinka. Amma wa in uditaha an ghairi mas'ala, in kuma aka baka ba tare da tambaya kai ba, baka nema ba, ba hitowa kai takara kace a zaɓe ka ba, to in ta alaiha za a te Allah zai taimake ka akai, shine za a taimake ka akan ta. Kenan shi wannan hadisin ya hana mutum ya fito ya ce a zaɓe shi kan muƙami.
Tabbas.
Cewa kar ka sake ka tambaya, ce akai ma la tas'alil imara. Kaga nan hadisin ya hana ai ne, mu kuma Qur'ani sai ya gaya mana Annabi Yusuf shi ya roƙa ma da kanshi, yace qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
Gaskiya ne.
Yace ina so a zaɓe ni a bani minista, cewa ya a zaɓe shi, shi Annabi Yusuf a cikin Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Kuma hatta jefa ƙuri'a ɗin cikin Ƙur'ani lokacin da za a yaye Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Husuma ake, wannan yana cewa shi zai yaye, wannan yana cewa shi zai yaye, sai aka ce to ai ƙuri'a mana, sai a zaɓi wanda ya dace a yi. Cikin Ƙur'ani aka jefa ƙuri'a, iz yulquna aqlamahum, jefa ƙuri'a ne nan ai.
Gaskiya ne.
Yulquna aqlamahum, jefa alƙaluma. Har yanzu masu zaɓe ma zaka ji suna cewa an jefa alƙaluma cikin Ƙur'ani. To ku kuma hadisi ga ya ce hoton da za a sa wurin fasta ma, ai hoton ma kun ce haram ne.
Ƙwarai ko.
Ko ba ku ce haram ba ne?
Haka yake.
Kenan yanzu ku gane me yasa kuka halatta ita siyasai bayan hadisin ku ya karyata ta, saboda akwai kuɗi wurin, kaji dalili.
Gaskiya ne.
Dalilin akwai kuɗi wurin shi yasa kuka halatta ta. Kuma yanzu ma me yasa yanzu suka tado wa'azin? Saboda akawun ya riga ya yi ƙasa, yanzu ne kaka. Akawun ɗin ƙungiya babu kuɗi, to yanzu ne kaka da za a fito a yi kamfe, a yi bayanai na ana buƙatar kuɗaɗe hannun 'yan siyasa, an masu ƙarya su ana da jama'a. To yanzu mu kuma mun zo mun ce ba maula.
Ƙwarai ko.
Kuma duk al'ummar da suke biye da su yanzu kowa ya kama gaban shi, an gane ƙarya suke. Ka san dama alaramma, su asalin al'umma inda suke, al'umma na sarakuna ne da malaman ɗariƙa. Asali haka suka tadda su masu ƙarya sunna. Babban masallaci yana ƙofar sarki, limamin ɗariƙa, malamin ɗariƙa shine limamin wurin. To shi kuma da sarki da malaman ɗariƙa haɗe suke, tun da dama shine limamin shi. Kuma dukkan al'umma nan suke zuwa sallah, kuma in wani matsala ya kama nan ake zuwa a taru a tattauna a warware matsaloli na rayuwa. To suna zuwa sai suka ce ƙarya ne, sai suka buɗe wani masallaci gefe guda. Waɗannan al'ummai suka ci gaba da tato su suna maida su can. Fashi ne suka yi masarakuna da malaman ɗariƙa.
Haka yake.
Shine muka ce ƙarya ne, sai tarihi ya koma asali yadda yake.
Gaskiya ne.
Duk masallatan ku sai dai ku maida su na kamsa salawati, a koma asalin inda masallaci yake. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Maula kuma daga wannan shekarar da kuke gani, wannan siyasar da za a shiga ta 2027, to ita ba maula cikin ta kwata-kwata. Magana ce ta a taru a yi zaɓe, a bar hukuma ta yi aikin da zai kawo mana ci gaban ƙasa. Kwata-kwata za a soke maula, duk wanda aka zaɓa to ya je ya aiki, shi kuma ya ji tsoron Allah ya yi abubuwan da za su kawo mana ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma za a hana mutane maula. Ai shi sai kaga yanzu da ya zama sun tattara jama'a, sun ɗebo al'umman nan na gidan sarki da gidajen malamai da sauransu sun tara, to sai suke yawon kamfe, suna bin 'yan siyasa, suna musu barazana da waɗancan al'ummai. Shi yasa kaga sai a je a tadda mutum, kaga an zanna ana kiran sunan shi cikin karatu, kuma shine in kai wani abu salatul fati sai ya ce biɗa, amma kuma ga sunan 'yan siyasa mu yanzu kirikiri cikin addu'a.
Ƙwarai ko.
Ita kuma salatul fati sunan manzon Allah ne ma ciki, ya ce biɗa ce, amma nan kuma ga sunan da ke 'yan siyasa mu wanda ga su raye ma muna kallon su, amma ana jan su cikin aunaka aunaka, shi kuma ba biɗa bane. Ban taɓa jin renin wa irin wannan ba. Ko da yake da muka fallasa su, shi mai aunaka aunaka an bata hiya da shi yanzu. Yanzu alarama mai juna biyu shi daga Allah ta hiya da shi. Shi to ai naga ya dahe juna biyu haka yana kira a gaban gwamna.
Subhanallah.
Wallahi tallahi. Sun ba tafiya da mai aunaka aunaka, yanzu alarama mai juna biyu da shi suke tafiya. Ina tabbatar maka alarama. To yanzu ka'ida abin da ke akwai shine za mu gyara siyasar ƙasarmu ya zama babu maganar maula kwata-kwata, za a haɗu a yi zaɓe, sannan kuma a bar 'yan siyasa su je su yi mana aikin da ya dace. Dokar ta ɓaci ce alarama.
Gaskiya ne.
Eh, dokar ta ɓaci ce alarama.
Ba su jin daɗin abin.
Eh?
Ba su jin daɗi.
Ina alarama. To mu gangara mana.
To, Sun mangaru.
Sun mangaru. Sun mangaru ko? Sai mu ci gaba.
Alhamdulillah.
Barka da.